Daga Islamiyya ne kenan ina dawowa, sai ban san shi ba, sai aka kama ni, aka ce lalle aka sa ni a cikin mota. Cikin motar ma da ƙarfi ne, ina ta yin kuka. To mutumin ma wai shi fasto ne. To sai aka kawo mu nan Doka, wai mu zo mu yi makaranta. To makarantar namu ma mun zo, abin da ake mana gaskiya bai kamata ba. Mu irin mu mata.
Kin ce mutumin da ya ɗauko ki akwai wani abin da ya yi yunƙurin yi kafin ki iso Bauchi?
Shi Eh.
Me ya faru?
Ya ce sam sai dai shi zai kwana da ni ko kuma ya kama mana hotel.
Ministrin Muhammad Muhammad Bishara Dole a nan Bauchi ko?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So yan uwa, kamar yadda kuka saurara daga bakin wannan baiwar Allah, wannan baiwar Allah da kuke gani, gudowa suka yi daga makarantar Muhammad Muhammad Bishara Dole wanda yake cikin garin Bauchi a unguwar Yelwa. Su biyu suka gudu. Wato abun takaicin shine asalin yaran nan musulmai ne, asalinsu musulmai ne. Za ku ji yanzu suna cewa za su je Islamiyya, aka kama su da ƙarfi, aka sa su a mota, aka zo aka ajiye su a makarantar Muhammad Muhammad Bishara Dole a cikin garin Bauchi a unguwar Yelwa. Yarinyar ta ce ya kai sau uku suna attempting din su gudu, Allah bai ba su nasara ba sai wannan karo. ‘Yan uwa suka kira daga cikin garin Bauchi, Malam Suleiman Bauchi yake bani labarin ga wa'insu bayan Allah guda biyu sun gudo daga makarantar Muhammad Muhammad Bishara Dole. Yana gaya min, instantly na buga mota na kama hanyar Bauchi. Yana gaya min, na kama hanyar Bauchi saboda in je in gansu, in yi magana da su, saboda dama akwai abubuwan da muke tunanin suna tafiya ba daidai ba a wannan makarantar. Saboda ba zan iya tuna ba, wata mata a cikin garin Gombe, mun taɓa waya da ita lokacin muna Jalingo, take gaya min akwai ɗanta ko shekara 18 bai ba, da ƙarfi aka kama shi aka ajiye shi a cikin wannan makarantar Muhammad Muhammad Bishara Dole. Ko balaga bai ba wallahi suka ajiye shi. Sannan ba zan manta ba, lokacin da Usman ya musulunta, muka kai shi wurin mahaifiyar shi a Ɗanja. Mahaifiyar ta ce almajiranci ta kai shi, su huɗu 'yan garin aka kai su almajiranci. Daga almajiranci ba a sake jin labarin ba, sun ɓata can kawai aka ji sun koma addinin Christianity. So saboda haka ba yanzu Kiristoci suka fara yin wannan abubuwan ba. A samu yara marasa galihu, almajirai, a ɗebe su a je a ajiye su wannan wurin, babu ma yanda za a yi ka gudu. Wannan yarinyar shekaran ta 17, shekaran ta 17, musulmai ne, 'ya'yan musulmai ne. Yanzu haka iyayensu ba san inda suke ba, an ɗauke su a zo a ɓoye su, iyayensu su ta neman su su rasa su. Wannan shine ba irin abun da yake bara. And the most painful part of it, shi wannan Muhammad Muhammad Bishara Dole, yanzu a gudun yarinyar za ku ji ran da ya kama su ma, ya nemi ya je amfani da su, ya je zina da su a hotel. Bidiyo biyu nake so na yi. Ita ɗaya Hafsat ɗin zan yi bidiyon ta daban, wanda shi wannan Muhammad Muhammad Bishara Dole ya mayar da ita yadda ka san matan shi, yana kwanciya da ita ba dare ba rana, yana kwanciya da ita ba dare ba rana, yadda ita wannan take gaya mana. Kuma the most painful part of it, har yanzu Hafsat din ita bata samu ta gudu ba, amma tare da wannan aka kama su. Ranan da ya fara amfani da Hafsat din, yayi disvirgin ɗinta, ya zo ya ɗauke ta da daddare. Wani yare ta ce wallahi ta shigo cikin makarantar tana kuka, sai take ba su labarin irin abin da ya mata. Makarantar shi ne, yana da lokacin da zai zo ya ɗau mata duk lokacin da ya ga dama, da safe da rana, ya je ya yi amfani da ke kuma ya dawo da ke ya aje, ko baki saki gudu ba. Wannan abun a ce na faruwa a cikin garin Bauchi, ƴan uwa. Mu ba mu ce a yadda da magana 100% ba, amma dole an yi bincike akan wannan matsiyacin Muhammad Muhammad Bishara Dole. Kwanaki na je wani ƙauye wajen mai da'awa, aka nuna min wani yaro, aka ce Muhammad Muhammad Bishara Dole ne wata yarinya ciki ta haifi wannan yaro. Na yi bidiyo na sa a social media, na ce idan maganar da na faɗa ƙarya yake, in shi ɗan halak ne a cikin uwarsa da ubansa, ya kai ni kotu. Ya kai? Bai kai kotu ba, saboda me? Ya san maganar gaskiya ne. He tsabar abun kunya na wa'insu Kiristoci wai suka fito za su bashi kariya, suna cewa wai ai yayi wa yarinyan ciki ne tun yana musulunci kan ya koma Kirista. Wa iya binciken da suka yi kuma ƙarya ne. Church ya je gina a garin su, yarinya da ya je mata ciki.
Idan kafin ya koma Christianity ya mata ciki, me yasa aka sa yaron suna Yunana? Yunana ba sunan yaron. Amma saboda kuna ɗaure wa ƙarya gindi. Wannan Fasto Muhammad Muhammad Bishara Dole, mun sha gaya wa duniya asalin shi dama ɗan iska ne. Ba kalan iskancin da bai ba, ɓarawo ne, mazinaci ne na yankan shakku. Amma yawan suke kaman ƙiyayya ko wani abu ne. Ba kai kaɗai kake da ministry ba, ba kai kaɗai kake da wuraren da ake ajiye sabbin tuba. Fasto Umar Yusuf yana da shi. Mun taɓa fitowa muka yi accusing ɗin shi da yana kama mutane da ƙarfi yana ajiye su? Mun taɓa fitowa muka yi? Amma kai me yasa muke? Saboda gaske ne, saboda duk yadda ka lulluɓe ƙarya ya ta fito. Yanzu wannan yarinyar tana hannunmu, tana hannunmu yanzu haka. Billahi allazi la ilaha illa wata ce da ƙarfi wa'annan suka kama ta. Ƴan uwa musulmai, me yake damun mu? Ya za a ce irin wannan abu yana faruwa a cikin gari kamar Bauchi, a Yalwa a cikin Bauchi? Kai a ce wani ɗan iska ɗan Nijar, wani baƙin haure ya tsallako nan Najeriya da sunan addini, ya dinga kama 'ya'yan musulmai yana zina da su, yana raping ɗinsu a cikin garin Bauchi. Wannan abu yana faruwa, 'ya'yan musulmai, wani tsinanne matsiyaci ɗan iska ya zo da sunan addini ya fake wannan addinin Christianity, yana ta zina, yana ta danne 'ya'yan mutane. Mu ba mu hana kowa ya addinin shi ba, ba mu hana ka yi kira zuwa ga addinin Christianity ba. Duk wanda ya koma Kirista, kai convincing din shi ya koma, ka ajiye shi, ka koya mar duk wannan, mu ba matsalar mu ba ne. Amma a kama mutane da ƙarfi kamar yadda yarinyar nan ta faɗa, ta ce za ta je Islamiyya aka kama ta. Yanzu iyayenta ba san inda take ba wajen wata nawa, kuma yanzu ma guduwa ta yi ta fito, kuma ta ce akwai 'ya'yan musulmai da yawa a cikin wannan ministry na Muhammad Muhammad Bishara Dole a cikin garin Bauchi. Saboda haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu bar wannan abin ya dinga ta faruwa ba. Saboda haka ina kira ga manya-manyan malamin Bauchi da 'yan siyasa na cikin garin Bauchi da sarakanan gargajiya na cikin garin Bauchi, wannan yarinyar tana hannunmu. Muna kira a yi bincike akan wannan abun, a yi bincike. Ba mu ce a yadda ba, amma ku zo a yi bincike a cikin Yalwa, cikin garin Bauchi, Bauchin Yakubu. Wani ɗan iska ɗan Nijar ɗan matsiyaciya ya zo yana kama 'ya'yan musulmai, yana ajiye su, yana kidnapping ɗinsu, yana zina da su. Wannan yarinyar dan yi bidiyo da za ku ji ya ce Hafsan, wallahi ran da ya fara amfani da ita, yi disvirgin ɗinta, ta tana ba su labari, yaran nan ta wuni bata ci abinci ba, kawai tana kuka saboda ya keta mata alfarmanta. Kuma a ce wannan iskanci yana faruwa ba a Jos ba, ba a Jos ba, a cikin garin Bauchi. Da yawa daga cikin Kiristoci shi ba sa tare da wannan Muhammad Muhammad Bishara Dole. Da yawa daga cikin Kiristoci ba sa tare da shi. Saboda haka muna kira ga manya-manyan shugabanninmu na garin Bauchi, wannan yarinya tana hannunmu, ku zo a yi bincike, a je makarantar, a yi interview da yaran. Ya aka kuka zo nan? Da son ranku kuke zaune a nan, ko kuma an kama ku an ɓoye ku, an yi forcing ɗinku? Yanzu ku duba wannan yarinyar, ga ta nan, na sa muku screen ɗinta, duk na sa muku ita a screen. Duk wanda yake bibiya na a social media ya san wannan yarinyar. Mahaifinta ne su biyu suka musulunta, mahaifinsu ya kore su a gidan. Lokacin da suka musulunta, na yi bidiyo, suka zo suka same ni a masauki na inda muke sauka. Mahaifinsu ya kore su ita da kanuwarta. Baban ya ce tun da sun musulunta ba su ba shi, ba shi ba su. Wannan yarinyar shekarar da 23, kanuwar da shekarar da 21, baban ya kore su. Muka ajiye su a wurinmu gidan wata baiwar Allah. Suka samu miji, bayan wajen wata 4 muka aurar da su. Wallahi tallahi Kiristoci suka zo suka samu iyayen, suka zuga iyayen, kuma suka ɗauki nauyin iyayen, suka kai mu kotu. Yanzu da nake muku magana, wannan yarinya yanzu haka muna shari'anta a kotu. Mijinta aka kama shi har prison, sannan aka yi mijin da ya aure wannan yarinya har prison sannan aka kai shi. Kuma ba iyayenta ne ba suka kore ta ba saboda ta musulunta. Suka ta da Christian, ta ce ba za ta dawo ba, suka kore ta. Wani ya aure ta, amma an kai shi kotu. So yanzu ina da a ce ba da izinin iyayen aka kama ta muka aje ta, me kuke tunanin zai faru? Ku tuna wani case da aka yi na wani yaro yellow a Kano. Wani yaro yellow, wata yarinya aurenta fa yayi, aurenta ba, amma da Kiristoci suka tashi sanda wajen shekara nawa a gidan yari. Amma mu ƴan uwa musulmai ba ma kula da irin wannan abubuwan, sai mu ɗauke shi ba komai ba. Yanzu ku duba waɗannan yaran musulmai ne, wannan matsiyacin yana, amma duk ƴan uwa musulmai ba su damu ba. Ƴan uwa musulmai, me yake damu mu? Me yake damu mu? Saboda haka wannan.